A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salama muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a al'umma masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da wannan lokaci na ibada cikin watan azumi. Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma yafe mana kurakuranmu, ya ba mu nasara akan duk abin da muka tasa a gaba, musamman na alkhairi. To alhamdulillah, wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani da zai riƙa kawo manyan sirruka, ma'ana laƙunƙuna waɗanda za a sami mafita a rayuwa da samun sauƙi da samun nasarori akan wasu al'amura da aka tasa gaba, musamman na alkhairi. Kuma mun ce wannan wuri ne da za mu riƙa gabatar da ilimi, ma'ana ilimin falaki, tafiyar rana da wata da sauran planet, ma'ana duniyoyi da muke da su, wato kawakibai kenan ko a ce kaukabai, da dai sauran wasu fannoni na ilimi da suke da alaƙa da wannan. Sannan kuma za mu riƙa taɓa fannin da ya shafi fassarar mafarki da fannin da ya shafi ilimin ramli da dai makamantan wasu fannoni na ilmumuka da izinin Allah da za mu riƙa gabatarwa. Shi yasa muka ce a daure a yi ƙoƙari a yi subscribing, sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa, wanda wannan shi zai baka dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko wani wato wata fa'ida wadda za ta amfanar da kai ko ta amfanar da ke, za a sanar da kai ta hanyar danna ƙararrawar sanarwa, wato bayan an danna subscribing kenan, to za a riƙa fa'idantuwa da ilmummuka da kuma wasu alkhairai wanda wannan shafi ko in ce wannan channel na YouTube mai suna Gwani Mai Ismi TV zai riƙa ainihin gabatarwa. To sannan kuma akwai lambar wayar mu ta shafin da yake Telegram, wato channel ɗinmu da ke Telegram wanda mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Lambar wayar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da ita muke WhatsApp, sannan kuma ita ce lambar mu ta shafin mu na Taskar Gwani Mai Ismi, wato channel na Gwani Mai Ismi da ke Telegram. Insha Allah rabi wasu duka bayanai da ƙarin ainihin hotuna na wasu tsirrai ko kuma wasu itatuwa ko wasu ayoyi da muka yi bayanin su, mukan ƙara ainihin sa su a wannan Taskar Gwani Mai Ismi ɗin da ke Telegram akan wannan lambar wayar wanda muka karanta. Wataƙila wasu abubuwan wasu zai nemi ƙarin bayani, to muka ƙara sa hotunan wasu ayoyi ko wasu tsirrai don mutane su gani. To masha Allah, alhamdulillah. A yau za mu yi bayani ne game da wani sirri mai girman gaske, mai matuƙar muhimmanci, kuma muna godiya sosai da ɗimbin al'ummar da suke bibiye da mu, da waɗanda suke subscribing muna gani, da waɗanda suke liking, da waɗanda suke comment, da ma waɗanda suke sharing, da ma waɗanda suke kiran mu a waya su ce sun jaraba sun sami nasara akan abubuwan da muka yi magana a kai. Duka muna godiya sosai. Saboda haka akwai wani sirri mai girma da na bayar, zan ƙara bayanin sirrin, amma kafin na yi bayanin sirrin, zan so ku ji wani ɗaya daga cikin ɗan uwa wanda alhamdulillah hakan yana kaman ƙara ƙarfin gwiwa ne. Ya kira ni ke shaida min cewar alhamdulillah daga cikin sirrin da na bayar ya jaraba kuma ya samu nasara, ko in ce ya samu sauƙi a rayuwarsa. Saboda haka zan ƙara bayanin sirrin waɗanda watakila wasu ba su ji ba su ji. Ba mamaki a baya ma lokacin da na yi bayanin sirrin na ɗan sami tuntuɓen harshe akan wani aiki, ina tsammanin wato na ranar Alhamis ne wanda ne magana akan na izawaka. To insha Allah rabbi zan ƙara bayanin sirrin don mutane su ƙara fahimtar sirrin da kuma shi bawan Allah nan sirrin da ya gwada, kuma alhamdulillah Allah ya tabbatar masa ya samu nasara, ya samu sauƙi kafin shigowar wannan azumin. Saboda haka bari yanzu za ku ji bayani daga bakinsa, don Bahaushe yana wata karin magana ya ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bismillah.
Saki.
Na'am.
Na suratul Dahe.
Eh.
Da wanda kace za a so ran Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata.
Na'am, na gane.
To a gaskiya Juma'an nan da ta wuce shekaran jiya kenan.
Na'am.
Wallahi tsakanina da Allah, da yake gashi azumi ya karato, abin ya dan cije cikin taimakon Allah.
Na'am.
Da na soma aikin nan jiya Juma'a, yau Asabar, wallahi malam, cikin taimakon Allah abin da zan yi cefanen azumi a yau Allah ya bani shi.
To alhamdulillah, haka ake so.
Wallahi wallahi wallahi, kaji na ce maka wallahi malam.
Na'am, to alhamdulillah.
Wallahi alazim.
Sunan ka wane kace?
Sunana Umar Danbala daga jihar Osun nake.
Daga jihar Osun ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To Umar Danbala, alhamdulillah, haka ake so.
Ina sunan garin da nake zama a zaune ana kiran shi Ifan Osun.
To masha Allah.
Wallahi malam, Allah saka da alheri. Ubangiji Allah saka da alheri. Gaskiya muna jin daɗin wannan taimako da kake mana fi sabilillahi.
To masha Allah.
Wallahi dan yanzu nan ma na gama ganin program din na wani sirri da ka sako na dafa wanda kace za a yi a sun za a rubuta wata wake wake.
Eh.
Yanzu nan na gama jin na dan saboda duk a ɓangaren sirrin da ka saki sai na download din shi akan waya na, sannan zo rubuta shi a takarda saboda kada ya bace mu.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah.
Duk wani sirrin ka da ka saki wallahi sai na download din shi zo rubuta a takarda.
To alhamdulillah, haka ake so.
Wallahi mallam, na gode, Allah saka da kusan ma ni ce ni ma ni nake ba da wannan sirrin gaba ɗaya wallahi. Wallahi saboda na ji daɗi, na ji daɗi wallahi.
To alhamdulillah.
Wallahi na ji daɗi malam, malam Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Kana bibiya din shi Gwani Mai Ismi TV din a YouTube, insha Allah rabbi duk za a riƙa sako abubuwa da za a karu da izinin Allah.
To malam shi malam, malam ai wannan asirai da manyan manyan asiran da kake saki malam, ai jikina ya yi sanyi akan al'amarin wallahi wallahi malam.
Ai haka ake, ya san duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Wallahi gaskiya malam, ta wannan da
To masha Allah, wannan shine bawan Allah da ya ƙoƙarin gwada shi sirrin, kuma alhamdulillah kamar yadda ya bayani, kamar yadda na san masu sauraro suka ji, ya sami sauƙi daga cikin lamura na rayuwa saboda azumi na gab da zuwa, wannan azumi da muke ciki, kuma a ranar Juma'a ɗin nan ya sami alkhairi wanda duk abin da za a yi hidimar azumin gaba ɗaya Allah ya yassare masa sakamakon aikata shi wannan sirrin. To sirrin, kafin mu shiga cikin sirrin da za mu yi bayani, zan ƙara maimaita bayani akan shi sirrin wanda shi wannan bawan Allah ya yi aiki a kansa, kuma alhamdulillah ranar Juma'a Allah ya ainihin kawo masa duk abin da za a yi hidimar azumin da aka wayi gari da shi ranar Talata 13 ga watan Afrilu na shekara ta 2021, ma'ana wannan azumi da muke ciki, wanda a yau da muke a ranar wato Laraba muke 2 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Afrilu shekara ta 2021. To shi ya yi aikin ne kafin shigowar wannan watan azumi. A ranar Juma'ar da ta gabata Allah ya yi sare ya kawo duk abin da za a yi hidima na cikin wannan azumi. Saboda haka shi sirrin ga yadda bayanin sirrin yake. Kamar yadda ne bayanin sirrin a baya shine na ce a ranar Juma'a ana karanta suratul Kahfi, za a karanta suratul Kahfi kafa 3, sannan sai a ainihin yi salatin annabi kafa 1000. Za a karanta suratul Kahfi kafa 3 sai a yi salatin annabi kafa 1000. Sannan ranar Asabar sai a karanta suratul Dahe, ma'ana suratul Daha a kafa 3, sannan sai a karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 1000. Sannan ranar Lahadi za a karanta suratul Kahfi kafa 3, sannan sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 1000 ranar Lahadi kenan. Sai kuma ranar Litinin sai a karanta suratul Dahe, ma'ana suratul Daha kafa 3, sai a karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, sai a karanta kafa 1000, sai a karanta 1000 bayan an yi ɗahe kafa 3 kenan a ranar Litinin. Sannan sai ranar Talata za a karanta suratu Yasin kafa 3, sannan sai a karanta astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim, za a karanta kafa 1000, za a istighfari kafa 1000 ranar Talata kenan, bayan an yi suratul Yasin kafa 3, bayan an yi suratul Yasin kafa 3. Sannan sai ranar Laraba za a karanta suratu Yasin kafa 3 har ila yau, Surati Yasin kafa 3. Sannan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 1000. Hasbunallahu wa ni'mal wakil za a yi ta kafa 1000. Sannan sai ranar Alhamis, ita ce rana ta ƙarshe, za a karanta suratul waqi'a kafa 3. Ma'ana suratul waqi'a kafa 3. A baya shine na dan samu tuntuɓen harshe nake ce na ce suratul waqi'a kafa 1000, wasu sun yi ta tambaya haka akai. To amma a nan suratul waqi'a kafa 3 ake yi, ma'ana ba kafa 1000 ba, kafa 3 ake karanta ta kamar yadda aka karanto surorin kowace rana kafa 3 3. To ita ma ranar Alhamis kafa 3 ake karanta. Sai a karanta subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, sai a karanta kafa 1000. To wannan shine sirri mai girma da akan yi a tsawon mako, kuma wanda muka yi magana, wanda har wannan bawan Allah ya kira ya ƙara godiya da jinjina da yabawa da fatan alkhairi, domin ya yi Allah subhanahu wata'ala ya hore masa abin da zai yi kafin zuwan shi kanshi wannan watan Ramadan. To kuma dama manufar kenan, a taimaki al'umma, a faɗi abin da idan mutane suka yi Allah zai ba su sauƙi, za su samu sauƙi a rayuwa, kuma al'amura za su tafi daidai yadda ya kamata. Masha Allah. To sirrin da za mu yi bayani kuma a yau shine sirri ne shi ma mai girman gaske, kuma babban sirri waɗanda yake shi ma mujarrabi ne da ake yin shi tsawon kwana 7. Shi ma tsawon kwana 7 ake yin shi. Da farko, bayan an yi alwala, an yi nafila, an fatiya da alam na sharaha, fatiya da izajiya kafa 7 7. Shi ma sirrin da muka yi bayani yanzu a baya duka ana waɗannan miftahul amal ɗin, ma'ana a yi alwala, a ainihin yi nafila, fatiya da alam nashara, fatiya da izajiyan, aka sallame, sannan a istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, a samu turare mai kyau mai kamshi kamar sandal ko alƙalin goma ko dai wasu turaruka masu kyau na ruwa masu kamshi, to sai a shafa, sannan sai a shiga aikin. To in aka shiga aikin, shi wannan sirrin da zamu yi na bayani sirri ne na fatiya da yake tafiya. To ranar Lahadi ake ɗaukan aikin. Idan aka fara Lahadi, ma'ana za ka karanta fatiya ƙafa 11, sai ka karanta suratul waqi'a iza waqa ƙafa 1 tak ranar Lahadi kenan. Sannan ranar Litinin sai ka karanta fatiya ƙafa 12, ƙafa kai 22. Ranar Litinin sai ka karanta fatiya ƙafa 22, sai ka karanta iza waqa ƙafa 2. Sai a ranar Talata sai ka karanta fatiya ƙafa 33, sai ka karanta iza waqa ƙafa 3. Ranar Laraba sai ka karanta fatiya ƙafa 44, sai ka karanta iza waqa ƙafa 4. Ranar Alhamis sai ka karanta fatiya ƙafa 55, sai ka karanta iza waqa ƙafa 5. Ranar Juma'a sai ka karanta fatiya ƙafa 66, sai ka karanta iza waqa ƙafa 6, suratul waqi'a kenan, iza waqa ƙarshen ta ƙafa 6. Sannan ranar Asabar sai ka karanta fatiya ƙafa 77, sai ka karanta suratul waqi'a iza waqa ƙafa 7. Ma'ana kowace rana ƙafa 11 ce take ƙaruwa. In ka fara ranar Lahadi 11, to in ka ƙara 11 akan 11 shine zai baka 22 ranar Litinin kenan. In ka ƙara 11 akan 22 sai baka 33 ranar Talata kenan. Haka za ka yi ta ƙara 11 ɗai, za ka ga ranar Asabar zai baka 77. Sannan ita ma izawakan ƙafa ɗaya ɗaya take ƙaruwa. In kai ranar Lahadi ƙafa ɗaya, to ranar Litinin ƙafa 2, ranar Talata ƙafa 3, haka ake yi har zuwa ranar Asabar ƙafa 7 ake aikin. Idan ka tara adadin gabaki ɗaya, ma'ana idan ka tara adadin fatiya ɗin da ka samu, misali sai ka ce 11 a haɗa da 11 ranar farko idan ka yi 11, sai kuma rana ta biyu 11 misali sai ka ce a haɗa da 22, kaga zai bada 33. 33 a ƙara ainihin 33 zai bada 66. 66 sai a ƙara 44 zai bada 110. 110 sai a ƙara 55 zai bada 165. To 165 a ƙara 66 zai bada 231. 231 a ƙara 77 zai bada 308 gabaki ɗaya kenan kowace rana. Ma'ana Ka tare tun daga ranar Lahadi da ka fara zuwa ranar Asabar, abinda zai baka 300 da ƙwaya takwas, 300 da ƙwaya takwas. To 300 kuma da ƙwaya takwas adadin sunan Allah ne Razzaku, adadin sunan Allah ne Razzaku. Idan ka bige adadin sunan Allah Razzaku zai baka adadi a 308. Saboda haka in dai jalabi ake nema na alkhairi, na arziki da fatahi da buɗewan al'amura da rayuwa da sauransu, da izinin Allah in ka riƙe wannan sirrin za ka sha mamaki ko za ki sha mamaki, za a ga nasarori da buɗewan harkoki cikin yardar Allah a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka wannan sirri ne mujarrabi mai kuma ƙarfin gaske. Allah ya bada ikon yi, idan an yi kuma Allah ya amsa da gaggawa. Kuma kar a manta a riƙa yawan yin sadaka, domin sadaka tana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa ƙwarai da gaske wurin samun ijaba da ɗaukaka da kuma nasara a rayuwa. Masha Allah, alhamdulillah, kamar yadda na ce kar a manta a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda duk sanda muka saki wani sirri za a sanar da ke ko a sanar da kai. Sannan lambar mu da muka ce ta shafinmu na Telegram, ma'ana channel ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram gabaki ɗaya. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.